Assalamu alaikum mai sauraro, barka na da kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Don Nishaɗinku. Idan mai sauraro bai manta ba, har yanzu dai muna nan a cikin wannan littafi na Haɗin Zumunta wanda marubuci Ayuba Muhammad Ɗanzaki ya wallafa. A tare da ku akwai ni Faisal Haruna Hunkuyi. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya a inda Suraj ya yi wa iyayensa sallama, sannan ya yi wa Kano tsinke da nufin zuwa nemo masoyiyarsa Latifa. Yanzu shirin zai ɗora. Kano, garin Ɗanzaki. Ƙarfe 5 na yamma lokacin da Suraj ya zo ƙofar gidan su Latifa, yana neman yaron da zai tura ya kirawo masa ita. Kamar daga sama sai ya ganta tare da Walida sun fito daga gidan su Latifan, da yake ranar Alhamis ne babu karatu. Har sun wuce ba su kula da Suraj ba. Lallai Suraj ya san ba su gan shi ba, don haka sai ya saki muryarsa ya kirawo Latifa. "Latifa! Latifa!" Kamar daga sama Latifa ta ji muryar Suraj yana kiranta, ita ma ta kira sunansa. Sannan suka dawo inda yake tana mamakin ganinsa. Ta ƙaraso suka gaisa, sannan ta gabatar masa da Walida. Daga nan Walida ta yi musu sallama, ta yi wa gidansu tsinke da ɗokin ganin Usman ya dawo daga wajen aiki domin ta zazzage masa jakar labarin zuwan Suraj. Ita kuwa Latifa da ta tashi sai ta ja Suraj zuwa ɗakin Yaya Nazir da ke zauren gidansu, sannan ta shiga gida ta haɗo masa lafiyayyen abinci. Sannan ta aiki ƙaninta Fadil ya siyo mata lemon kwalba. Iya karramawa dai Latifa ta karrama Suraj. Bayan ya gama cin abincin sun taɓa hira, sai Latifa ta yi wa Suraj jagoranci zuwa wajen kakanta Malam Hassan. A ɗakinsa suka same shi, Latifa ta gabatar da Suraj a wajen kakanta Malam Hassan. Suraj ya bayyana wa Malam Hassan irin ƙaunar da yake yi wa Latifa tare da burinsa na aurenta. Malam Hassan ya dubi Suraj ya ce, "A gaskiyar magana Malam Suraj, ba zan yaudare ka ba, domin ita yaudara babu daɗi. Haƙuri, a gaskiya mun yi wa Latifa miji, sai dai ka yi haƙuri ka koma Bauchi gidan ɗan uwana Malam Hussaini. A cikin 'ya'yansa, Rashida ko Zahra'u, na yi maka alƙawarin zan baka ɗaya daga ciki, saboda mun yi magana da shi ta waya ya ce har yanzu ba mai tsayayyen saurayi a cikinsu." Suraj ya ji kamar Malam Hassan ya soka masa kibiya a ƙirji. Shiru, bai sake magana ba saboda raɗaɗin da zuciyarsa take masa. Shi kansa Malam Hassan, Suraj ya ba shi tausayi matuƙa, domin ya fuskanci ya kamu da ƙaunar Latifa, ƙauna kuma irin mai yawa. Ya ɗago kai ya kalle shi. "Surajo, ba ka yi magana ba." Ya dubi Malam Hassan ya ce, "A gaskiya baba, ni ba zan iya auren Rashida ko Zahra'u ba. Ni dai Latifa na gani, tun kuma na rasa ta to na haƙura kawai." Ya yi wa Malam Hassan sallama ya fito daga gidan, ko sallama bai tsaya ya yi wa Latifa ba. Haka ya kama hanya domin komawa Bauchi tare da ƙudurtawa a ransa cewa ya bar Latifa kenan, domin Latifa ta yaudare shi. Hawayen baƙin ciki kuwa na shimfiɗe male-male a saman fuskansa. Bayan wata 6, soyayya mai ƙarfi ta daɗa ɓarkewa tsakanin Usman da Latifa, sai dai har yanzu a gidan su Usman babu wanda ya san Usman yana da budurwa sai Walida. Wata ranar Juma'a da daddare, Usman da amininsa Muhsin suka sa Walida da Latifa suka shirya suka tafi Ishma Photos da ke cikin garin Ɗanzaki domin ɗaukar hoton da za su yi kalandar sallah. Da yake ana cikin watan azumi ne. Ƙarfe 8 daidai na dare lokacin da suka isa wajen, sun tarar yau ma kamar ko da yaushe wurin cike yake da samari da 'yan mata, da yake layi ake bi. Su Usman suka jira har layi ya zo kansu aka fara ɗaukar su. Tun zuwan su wajen wani mayaudarin saurayi mai suna Jamilu Kiyaya yake bin Latifa da kallo. Sai dai ya lura wannan yarinyar ba irin 'yan matan da ya saba lalatawa ba ne. Ba tun yau ba ya san yarinyar, kuma yake sha'awar ya biya buƙatarsa a kanta. Ya rasa hanyar da zai bi ya cimma burinsa. Don haka yanzu da ya ganta sai ya ga ta fi koyaushe kyau. Don haka sai ya ƙudurce a ransa ko auren Latifa ne sai ya yi amfani da kuɗin mahaifinsa, in ya so ya aure ta, idan ya biya buƙatarsa daga baya sai ya sake ta. Tunda shi dai ba son ta yake yi ba, sha'awarta ce ta yi masa kaka gida. Jamilu kenan, ɗan gidan Alhaji Murtala Mahadi, mamallakin kamfanin Pure Water ɗin nan na garin Ɗanzaki, Al-Aziz Pure Water, Wanda a garin Ɗanzaki in banda Alhaji Muhammad Ɗanzaki babu mai kuɗin mahaifin Jamilu Kiyaya. Su kuwa su Usman sun gama ɗaukar hoton suka fice daga shagon ta gaban Jamilu Kiyaya. Ya daɗa bin Latifa da kallo, haƙiƙa yarinyar ta yi masa, sai kuma ya ga abin da zai ture wa buzu naɗi. Wannan kenan. Usman shi da Muhsin saurayin Walida suna zaune a ɗakin Usman, domin yanzu Muhsin har ɗakin Usman yake shiga suna yin hira. To yau ma kamar kullum bayan sun taso daga kamfani sai suka zarce ɗakin Usman. Usman ya shiga cikin gida wajen Hajiya Larai ya karɓo musu abinci, sannan ya sa Walida ta kawo musu ruwa mai sanyi a sabuwar randar Hajiya Salaha. Bayan su Usman sun gama cin abinci sai Usman ya dubi Muhsin, a gaskiya na rasa irin ƙaunar da nake yi wa Latifa. Haƙiƙa son Latifa ya gama gauraya jinin jikina, sai dai a kwanan nan ina yawan mafarkin wai wani ya auri Latifa ba ni ba. Muhsin sai ya ji tausayinsa ya kama shi, lallai ya ƙara mamakin irin tsananin son da Usman yake yi wa Latifa. A ransa ya ji yana masa fatan dacewa wajen samun aurenta. Jamilu Kiyaya. Jamilu Kiyaya saurayin da ya ƙware wajen iya shaye-shaye da neman mata da ƙarfinsa ya fara zuwa wajen Latifa. Tashin farko ya je kasuwar Sabon Garin Kano ya yi mata siyayyar mata irin sarƙa da ɗan kunne na kimanin naira 30,000 da wasu lesuka guda biyu, su ma kuɗinsu ya kai kimanin naira 20,000 20,000. Sannan ya ware naira 20,000 'yan dubu ɗaya ɗaya ya adana a aljihunsa. Daga kasuwa Jamilu bai zame ko'ina ba sai gidan su Latifa. Ba su daɗe da dawowa daga makarantar Islamiyya ba. Don haka da ya aika cikin gidan yana sallama da ita, ta yi mamakin wanda zai kira ta a irin wannan lokacin, domin ta kwana da sanin Usman ba zai zo wajenta a daidai irin wannan lokacin ba, kamar yadda bisa al'adar da suka dasa wa kansu cewa ba sa zance a irin wannan lokacin. Don haka kai tsaye ta yanke hukuncin cewa a je a ce masa ba ta nan. Sa'adatu mahaifiyarta ta ce, "Wani irin shashanci ne wannan? A ce ana kiranki sai ki ce ba kya nan, ki je ki ga ko wane ne mana, wulaƙanci ai bai da daɗi." Dole ba don tana so ba ta ɗauki hijabinta ta bi bayan yaron suka fita ƙofar gida don ganin wane ne mai kiranta. Abin da ya ba ta mamaki lokacin da ta fito ganin tamfatsetiyar motar da ta yi a ƙofar gidansa sai sheƙi take yi kamar ta koma haka da shi, domin ta san duk garin babu wanda bai san mai motar ba saboda yadda kowa yake faɗar kyan motar da tsadanta. Tana ƙoƙarin komawa gida ne Jamilu cikin sauri ya fito daga cikin motar yana kiran sunanta. Ba ta san lokacin da ta tsaya ba. Ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "Latifa, ko kin san abin da ya kawo ni wajenki?" Ta girgiza kai alamar ba ta sani ba. Sai Jamilu ya ce, "To so da ƙaunarki ne suka kawo ni gurinki." Latifa ta dubi Jamilu cikin natsuwa sannan ta ce, A gaskiya Jamil, ba zan iya yaudarar ka ba domin ina da wanda zan aura kuma mun yi alƙawarin aure da shi." Haƙiƙa kalaman Latifa sun baƙanta wa Jamilu rai, amma haka ya daure ya ce, "Ai na san saurayin da kuka yi alƙawarin auren da shi. Ba Usman ba ne jikan Alhaji Usman sai a hankali?" Sannan ya zagayo gabanta ya tsaya. "Ke yanzu me za ki da Usman alhalin gani? Kawai ki share ki zo ki bi ni ki ci arziki ki bar arziki a mazauninsa." Ganin Jamilu yana neman zaƙewa sai ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Dakata Jamil, kuɗinka da kake taƙama da shi ba za su ɗaɗa ni da ƙasa ba. Ka ƙara sani Usman nake so, kuma Usman ko shi ya kawo talauci duniya haka nake son sa kuma nake ƙaunarsa." Iya ƙulewa Jamilu ya ƙule da jin baƙar maganar da Latifa ta faɗa masa. Ji ya yi kamar ya kife ta da mari in ya so ya ga wane ne ubanta. Yau shi ne yarinya 'yar talakawa za ta tsaya tana ɓata masa rai akan wani banza wai shi Usman. Haka dai Latifa da Jamilu suka rabu kowa rai a ɓace. Sarƙa da ɗan kunne da leshin da 20,000 da ya bata ta ƙi karɓa. Haka ta shige gida ta bar shi da kayansa a hannunsa. A daidai lokacin ne Fadil ƙanin Latifa ya fito daga cikin gidan, don haka Jamil ya ba shi kayan ya ce ya kai wa babar Latifa. Yaron ya dubi Jamil ya ce, "Ai babar mu ɗaya da Latifar." Jamil ya dubi yaron ya ce, "Yaya sunanka?" "Fadil." Jamil ya zaro naira 500 ya ba wa Fadil ya ce ya riƙe, tasa ce. Ya karɓa ya shiga gida yana murna. Jamil Kiyaya ya hau motarsa ya saki wata waƙa sannan ya ja motarsa ya yi gaba. Bayan sati 2, haƙiƙa Jamil da ƙarfinsa ya fara neman auren Latifa.
Tashi ɗaya ya saye zuciyar Sa'adatu mahaifiyarta. Sau da yawa idan ya zo zance ba ta sauraron sa. In dai ya aika ta fito ta ga shi ne sai ta yi komawarta gida, shi kuwa sai ya ɗebi maƙudan kuɗaɗe ya aika wa mahaifiyarta, domin kuwa ita da kuɗi tamkar kura ce da nama. Nan da nan gari ya ɗauka ko'ina Jamil Kiyaya yana son Latifa, waɗanda suka san halinsa kuwa cewa suke Allah ya fitar da su lafiya, waɗanda ba sani ba kuwa suke cewa kakansa ta yanke saƙa. Lokacin da Walida ta kai wa Usman labarin Jamilu yana wajen Latifa, Usman ba ƙaramin mamaki ya yi ba, domin ya san irin mugayen halayen Jamilu da irin ƙaurin sunan da ya yi a kan lalata 'yan mata. Don haka kai tsaye zarce gidan su Latifa ya aika yaro ya kira masa ita. Tana fitowa ta san yau ba lafiya, domin tunda suka fara soyayya da shi ba ta taɓa ganin ɓacin ransa ba irin na wannan lokacin. Don haka ko da ta gaishe shi a ciki-ciki ya amsa, sannan ya dube ta ya kirawo sunanta. Latifa, ta amsa a sanyaye, menene tsakaninki da Jamil? Ki gaya min. Nan da nan idon Latifa ya ciko da ƙwalla, cikin muryar kuka ta soma yi masa bayani. Tun lokacin da ya fara zuwa wurina, ya nuna yana so na, ban ɓoye masa komai ba. Na sanar da shi mun yi alƙawarin aure da kai, sai dai ya haƙura. Shi ne ya nuna shi ba zai haƙura ba. Ai mace allura ce cikin ruwa, mai rabo kan ɗauka. Yake ta yi min naci. Kullum ya aiko min da kayayyaki da kuɗi, duk da ba na son sa domin ko kirana ma ya yi ba na zuwa. Shi ne mahaifiyata ta ce idan ya kuma kirana ban je ba, ba ta yafe min ba. Duk gidan ma ba sa son Jamilu in ban da mahaifiyata. Jin wannan bayanin sai jikinsa ya yi sanyi, ya lallashe ta sannan ya umarce ta da cewa duk sanda ta yi sallah ta dage da addu'a, shi ma zai dage akan Allah ya tabbatar musu da alkhairi. A ƙarshe suka yi sallama ya tafi gida yana mamakin Jamil, domin ya san yana da yaya mai suna Yusuf. Yusuf ɗin kuma abokinsa ne, kuma Jamil ɗin ya san Latifa budurwar Usman ce, amma ya zo ya ce yana son ta. Lallai akwai abin da ya taka. Rikici ya ɓarke tsakanin Sa'adatu mahaifiyar Latifa da mahaifinta, domin ko ita mahaifiyar ta ce Jamil take so ya auri Latifa, shi kuma mahaifinta ya ce in dai yana raye Latifa ba ta da mijin da ya fi Usman. Rikici ya yi tsamari, rigima har gaban Malam Hassan. Malam Hassan ya goyi da bayan Kabiru Tela, domin shi ma cewa ya Usman ya dace da Latifa. A zuciya Sa'adatu ta bar gabansu Malam tana faɗar maganganu marasa daɗi. Malam Hassan ya kalli ɗansa Kabir ya ce, ina son ka samu Latifa ka ce mata idan Usman ya zo ta turo min shi. Kabir ya yi wa mahaifinsa sallama sannan ya zarce shagonsa da ke ƙofar gida. Shi kuwa Jamil ya rasa hanyar da zai raba tsakanin Usman da Latifa, domin ya fahimci Usman ne kawai ya yi masa karan tsaye. Ba don haka ba da tuni ya auri Latifa ya cimma burinsa. Ya daɗa gyara kwanciya a kan luntsumemiyar katifarsa, lokaci guda wata dabara ta zo masa wacce yake ganin in dai ya bi ta kamar yadda ya raba tsakanin Latifa da Usman, shi kaɗai ya yi wa kansa murmushi. Sannan ya ce, za ku gane kuranku. Yana nufin Usman da Latifa. Yanayin garin yau an yi da wata irin iska mai daɗi. Ga garin kwata-kwata yau ba rana sakamakon hadarin da tun safe yake tasowa yana bajewa. Usman yana kwance a gadonsa yana karanta wani littafin Hausa mai suna Baƙar Inuwa na Anti Amma. Kawai sai ya ji sallama. Fadil ya shigo yana gaishe shi. Usman ya miƙe yana mai amsa sallamar. Fadil ya gaishe shi sannan ya miƙa masa wata ambulan mai ɗauke da wasiƙa. Gashi in ji anti ta ce na kawo maka. Usman ya karɓa, Fadil ya tafi shi kuma ya farke takarda ya fara karantawa kamar haka. Usman, in dai kai ba maye ba ne kar ka ƙara zuwa wajena, domin yanzu ba na son ka, mai ƙaunar ka ma ba na ƙaunarsa. Usman, ka sani cewa sama ta yi wa yaro nisa. A kanka ake ciwa mahaifiyata mutunci a gidanmu, saboda haka ni yanzu zaɓin mahaifiyata zan bi na auri zaɓinta Jamilu Kiyaya. Daga Latifa matar Jamilu Kiyaya. To mai sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Ga dai Usman nan ya gama farke wasiƙar da budurwarsa Latifa ta turo masa. Ko mene zai faru a gaba? Mene makomar Usman bayan gama karanta wannan wasiƙa? Ya aka yi aka haihu a ragaya Latifa ta koma wajen Jamilu? Mai sauraro, domin jin waɗannan amsoshi ka biyo mu a shirinmu na gaba. Kada ku manta muna nan a cikin littafin nan mai suna Haɗin Zumunta, wallafar marubuci Ayuba Muhammad Ɗanzaki. Tare da ku akwai Faisal Haruna Hunkuyi.
Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirinmu.